To, ni dai sunana Ismail Muhammad Kabir. An haife ni a garin Katsina, na yi primary school a Katsina, sannan kuma na yi secondary school a Kaduna. Na girma a Kaduna. So wannan shine takaitaccen tarihina. To gaskiya abubuwan da suka ja hankalina gaskiya ba za su wuce ɗaya zuwa biyu ba. Amma na farkon mafi muhimmin shine abokanai ne. Mun taso suna ɗan yi abin kuma yana ɗan burge mu. Sai muma muka fara tunanin cewa ko zan iya, ana ba zan iya ba, na ce to ni zan yi ƙoƙari ko yaya ne sai na yi. To kuma abun kamar wasa sai gashi yanzu muna kan wani mataki in Allah ya so ya yarda. To gaskiya dai ka san yanayin yadda harkan yake, ƙalubale muna kan fuskantar shi. Amma dai lokacin da muka fara gaskiya mun fuskanci ƙalubale da yawa da dama daga angle da yawa, various angle, saboda daga ɓangaren wasu daga cikin iyaye, wasu kuma daga cikin abokanai, wasu daga cikin mutane na gari. Wasu suna cewa kaza ba sana'a ba ce ka bari, wani zana ba za ka iya ba, kaza kaza. Amma dai kawai muka sa dole sai mun yi, kuma muna kai muna tunanin cewa in Allah ya yarda wata rana za a kai gaci. Eh to gaskiya na samu nasarori a cikin harkar nan wanda wasu za a iya cewa nasarori ne, wasu kuma za a iya cewa ana kan samun nasarori, saboda akwai yanayin ƙarfafa gwiwa da mutane suke maka saboda sun san cewa kana yi, ka yi, za su ce to ka yi ƙoƙari ka ci gaba. Kaga wannan babban nasara ce. Tun da da ba haka ba ne. Da wasu kawai suna ganin abin cewa kawai kakka ma yi gaba ɗaya, sai aka zo aka fara ganin to tilas tabbas akwai abincinka a ciki. So kawai sai suka fara kuma wasu mutane sai ka ga sun fara cewa to ka ci gaba kawai, saboda suna ganin cewa yanzu kamar ka goge, ka samu gogewa akan abun 100%. Eh to gaskiya na karɓi award, amma ka san irin ba wasu manyan award ba ne wanda za ka zo ka ce ka san irin wannan award ɗin ne da ake ɗan haɗawa, wani ya ɗan haɗa show ɗaya biyu, wani ma zai ce biyan shi ma za ka yi kaza kaza, duk irin wa'annan duka muna da irinsu. Amma mu muna da yanzu harin manya manyan award ɗin ne wanda idan ka riƙe duk duniya ko Najeriya gaba ɗaya za a san, ko Arewa gaba ɗaya za ta san cewa kana da wani award a hannunka. Eh, gaskiya dai ba za su iya ƙirguwa ba, amma dai ina tunanin cewa wanda dai yanzu nake da su a ƙasa, ka san tun da muka fara da daɗewa ne, saboda mun kai kamar shekara 8 zuwa 9 ma muna yi. So akwai waƙoƙin da ma mu kanmu yanzu ba mu san inda za mu same su ba saboda abun namu ba kamar yanzu ba. Amma dai yanzu in muna da waƙa kamar guda 10 zan iya cewa ko 12 a ƙasa yanzu a haka. Gaskiya to na fi son Aisha. Ina cewa ne, you are my shade and so light. You like a diamond in a shine bright. And every time that you come around me, girl, I swear you dey mesmerize me. I no go lie, now you tip my heart. Without your love, I no fit survive. Baby, come closer. I wanna live my life with you. Now you that give me all I want, so I can give you all you want. Girl, you deserve to be loved. There's nobody can reflect you. Now you where they cool my temper. My sorrows I can remember. I go do everything you ask me, as long as you stay beside me. Da ni da ke, burina miyo aure. Ni da ke, har abada muna tare. Aisha, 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 Aisha. Aisha, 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 gimbiya ta. Gaskiya dai ina so in gode ma dukkanin ɗaukacin masoyana na duniya gabaki ɗaya, saboda wasu ma baka san su ba, wasu kuma kana tare da su, wasu kuma ma baku haɗu ba har yanzu. Gaskiya ina musu godiya. Allah Ubangiji ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare, kuma in Allah ya yarda mu ci gaba da ƙoƙari muna kawo musu iya abin da za mu iya.
In Allah ya yadda.